So bayan ka shiga, sai ka shiga option na biyu inda aka sa carrier features. So bayan ka shiga wajen, sai ka zaɓa SIM ɗin da kake so ka sa shi a private. So assalamu alaikum. So a bidiyon mu na yau za mu ga yadda za ka sa numban ka a private, kuma za mu nuna muku yadda za ka cire shi a private. Maybe wani ya ɗau ma waya ya sama private, kuma kai baka san an sama ba. Ka kira abokinka ko ka kira budurwarka, an ce a private take, baka san yadda za ka yi ka cire ba. So ka kalla zuwa ƙarshen bidiyon nan, za ka ga yadda za ka cire ta a private, kuma za ka ga yadda za ka sa wayanka a private. So farko in za ka sa wayanka a private, misali masu amfani da Android Infinix, za ka shiga wajen phone ɗinka, sai ka shiga wajen setting. So in ka shiga wajen setting, kaga wajen da aka sa SIM card setting, sai ka shiga. So bayan ka shiga, sai ka shiga option na biyu inda aka sa carrier features. So bayan ka shiga wajen, sai ka zaɓa SIM ɗin da kake so ka sa shi a private kenan. So ni bari na zaɓa SIM na farko. So bayan na zaɓa SIM na farko, sai na zo option na ƙarshe, additional settings. So bayan na shiga additional setting, bari mu jira ya buɗe. So bayan buɗe, sai mu shiga option na farko, caller ID. So mun shiga option na farko, za mu ga ya nuna mana options guda uku. So sai ka zaɓi na tsakiya, wato hide number, wato za ka ɓoye number ka. So duk yanda ka sa ta a hide number, number ka ya koma private kenan. Duk wanda ka kira ba zai ga number ka ba. So bari mu gwada kiran number mu gani. So wannan kenan. So hanya mai sauƙi kenan za ka sa ta a private ta wajen setting kenan. Sannan kuma za ka iya amfani da code, shine gashi nan na sa muku a screen. So alal misali kuma kana so ka cire, so same way za mu bi, sai mu cire shi a wannan hide ɗin kenan, sai mu mai da shi a show. So sai mu shiga SIM 1, sai mu shiga carrier features, sai mu shiga SIM card 1, sai mu shiga additional settings. So sai mu shiga caller ID. Za mu iya sa shi a network default ko kuma mu sa shi a show number. So duk wanda ka sa shi, so number ka zai fita daga private. Wanda ka kira shi za ka ga phone number ɗinka. Wannan kenan. So ku kasance da mu zuwa next video, za mu dinga kawo muku abubuwan da suka shafi amfani da waya da abubuwan da suka shafi abubuwa masu amfani haka. Amma kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa da alamar likes domin kasancewa da mu a koda yaushe. So mun gode.